الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yarje mana haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammacin Litinin 19 ga watan Safar a shekara ta 1443 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine a 27 ga watan tara a shekara ta 2021 a lissafin miladiyya. A zamanmu na 40 a tattaunawarmu akan sunna da tarihinta da masu inkarinta da shubuhohinsu, zamanmu na ƙarshe can da ya gabata, duk da an samu 'yan yankewa, mun fara tattaunawa akan shubuhohin mustashriquna da waɗanda suka taya su dangane da auren Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab radiyallahu anha, ummul mu'minin. Mun karanta wasu daga cikin waɗannan shubuhohi, ko in ce a dunkule mun yi magana akan darajarta da tarihinta kaɗan haka a dunkule, da falalarta da matsayin da take da shi a wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ambaci waɗanda suka jefa ƙazamin bakinsu a cikin wannan lamari na tuhumar hadithan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana akan wannan lamari da niyyar sukan hadisan, da niyyar nuna cewa hadisan ne wai suka yi suka ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama su manufarsu, kamar da muka ambata, ita ce sukar waɗannan hadisai da littattafan hadisai. Har na fara bamu, bayan mun karanto daga cikin su turawa, ko in ce su mustashriqun na asali, kuma na ambata mana wasu daga cikin waɗanda ko suka tasirantu ko kuma su ma dai suna da tasu manufar, tun da dama suna da aƙidar da take sukan sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato musamman 'yan Shi'a daga cikinsu, da kuma waɗanda suka ɗauki ra'ayoyi irin na sukan masadir, waɗanda ake ce ma liberalist ko almaniyun, waɗanda ba ruwansu da harkar addini gaba ɗaya, wanda suke yaƙar addini kuma suke kira ga zuwa cewa lalle addini a fidda shi daga duk wani tasiri a rayuwar mutum, sai dai fasinar rayuwa. Kada addini ya shiga siyasa, kada addini ya shiga tattalin arziki, a bar mutane sai abin da suka dama. A nan Najeriya haka a Hausance akan kira su 'yan boko aƙida, don a bambance daga 'yan boko waɗanda su ba aƙidar ba ce, sun yi karatun boko dai kuma suna amfani da shi a rayuwa wajen aiki da sauransu. Amma waɗanda suke ganin wajibi a yi watsi da addini, to wasu sukan kira su da wannan sunan. To akan wannan ne ma ina jin muka tsaya muna magana akan wata mata, Sara Abdulwahab Addirais. Ba daɗi ma mutum ya ɓata bakinsa da ambatan irin waɗannan mutanen da ba su da Daraja da ƙimar da ya cancanta a ɓata lokaci a kansu. Sai dai tunda muna cikin wani zamani na fitina, babbar fitinar ko ita ce mutane ba sa tantance masadirut talaqqi, daga ko'ina suna ɗauko ilimi, musamman kuma a wannan zamanin da muke ciki na tasiri na social media, hanyoyi da kafofi na sadarwa na zamani kamar da ake fassara su a Hausance. To wannan mata na fara ba mu labari a kanta. Me yasa na dage sai mun yi zancen? Saboda irin su su ne marubuta da suke rubuce-rubuce a column-column na jaridu. A yanzu kuma sun samu, tunda yanzu mutum ko da ba shi da column a wata jarida, idan dai har ya ƙoƙari ya shahara ta hanyar social media, yana faɗin maganganu ana ta binsa, yana da followers da sauransu da friends a Facebook da followers da yawa a Twitter ne da Instagram da sauransu. To a nan kuma yana zaune a gida zai ta yada sumuminsa kuma ana ta ɗauka. Wasu ma har su ɗauke shi malami saboda an ga yana challenging malamai. Wannan dama ita ce hanyar da suke bi, sai a samu mutum da bai fahimci komai ba sai a ziga shi ya riƙa challenging malamai. In malami ya magana shi da Allah ku rabu da malaman nan, sun cika kaza, su ci kaza, ai abun ma ba haka yake ba, mu muna da ra'ayin kaza. Sai a ɗauko wani malami can wanda yake da wani ra'ayi da ya saba wa na malaman, sai a tattaru, kai ka ce da malamin zai faɗi wani abu da ba su yarda da shi ba za su zama tare da shi. To irin waɗannan wannan mata tana ciki, da kuma irin miyagun maganganun da ta yi na dangana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ayyuka irin na 'yan Da'ish. Haka ta kira abu, ina jin ba kuma mun karanta ko wancan karan da ta ambaci wai in kana so ka ga tana cewa lau taqra'u faqat qissata Safiya binti Huyayyin, da kawai zaka karanta kissar Safiya Ummul Mu'minin, satu'tika nazratan haqiqiyatan an ad-da'shana, satu'tika nazratan haqiqiyatan an ad-da'shana. Wannan shine mummunan lafazin da ta ambata, cewa da za ka karanta kissar Safiya bintu Huyai, to wannan kissar za ta baka haƙiƙanin view, shine nazara, haƙiƙanin ra'ayi na Da'ish. Don Allah ku duba ku gani, ko ba ku fahimci zancen ba. Yaushe aka samu Da'ish? Yan wannan kwanakin aka samu Da'ish. Wasu masu da'awar bin addinin Musulunci da suka ɓata masa suna, suke kashe mutane, suke ɗauke matan mutane, suke fyaɗe da su da sunan jihadi. Irinsu dai irinsu Boko Haram da makamantan waɗannan masu ɗaukar makami su riƙa yaƙar gwamnatoci da kuma al'umma. Ba zancen gwamnatoci ba, al'umma, duk musulmi, su je garuruwan musulmi su ta kashe al'umma. To tun da dama waɗannan irin abubuwan an kintso su ne don su ba da wannan sura kuma da za a bata addinin Musulunci da ita, to aka ga kowa duk mai yaƙar Musulunci sai amfani ya ce to gashi, duk abin da aka yi kaza shine da ashana. So da ta tashi ba da misalinta sai ta ce a karanta kissar yadda aka auri Safiyatu bintu Huyayyin, misali ne, wai haƙiƙanin misali ne na aikin 'yan Da'ish. To don Allah, waye yayi wannan aikin na 'yan Da'ish? Me take so ta ce? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya yi aikin 'yan Da'ish ko ya aikata abin da 'yan Da'ish ma suke kafa hujja da shi, daga nan suka samo addininsu. Abin da suke nufi kenan. To wannan magana ta harzuka ƙasashen Laraba a 2015.
An yi ta taɓurza maganganu da kiran a fille kanta da kiran a yi mata hukunci, abubuwa da irin yadda koyaushe aka saba tsokanar musulmi a samu waɗannan mutanen. Ba da gangan ba, wai haka kawai musadafa ce abin ya faru ba, a'a, tsari ne. Yau a taɓo kaza sai a ga yadda musulmi hankalinsu zai tashi, kuma sai a yi hayaniya wurin da ake zanga-zanga, a yi zanga-zanga, a yi ƙone-ƙone, gwamnati ta kama mutane, a yi abubuwa dai da za a ƙara munana surar musulmi. Sananniyar mata ce, an taɓa ɗaure ta shekara 1 da wata 8 da ta soki sarkin ƙasar Kuwait, ita 'yar Kuwait ce. Bayan fitowa daga wannan ne kuma ta sake wani laifin, ta shiga cikin 'yan zanga-zanga. Ita dama 'yar kira a yi dimokuraɗiyya ne, a daina harkar sarauta, yau ai koma dimokuraɗiyya, kuma a bar mata da 'yanci su fita yadda suke so, su sa ƙananan wandonsu, su yi duk abin da za su yadda ake Amerika su rayu haka. To irin waɗannan dama turo su aka yi su irin wannan. Kamar da na gaya muku, ta karanta sociology kuma marubuciya ce akan harkar siyasa. To abin da zai baka mamaki shine yadda Human Rights Watch suka ɗauki ƙadiyyarta suka mai da ita wani lamari nasu. Su ne suka yi ta ƙoƙarin neman mata 'yanci, har sai da suka sa sarkin Kuwait da kansa da aka yi masa laifin ya ce ya yafe, duk saboda rubuce-rubuce da ɓata shi a ƙasashen waje cewa an yi kaza, an yi kaza, ana danniya, ana hana mutane daga faɗin albarkacin bakinsu, kamar da mu kuma namu Hausawa suka fassara, aka rasa abin da za a fassara ra'ayi wai sai albarkacin baki. Na'am, Bahaushe yana faɗa cewa mutum ya faɗi albarkacin bakinsa ko? To amma irin waɗannan ra'ayoyin da za su soki addini wai duk albarkacin baki ne a gun irin su waɗannan human rights ɗin da makamantansu. Kamar da muka ambata, wannan za mu zo kansu, su human rights da sauransu, insha Allah, daga cikin tattaunawa da za mu yi akan waɗannan mutane suka yi wa tasiri. Yau ɗalibansu, ai dama mun faɗa ko za mu zo kan ɗaliban su orientalist da waɗanda kuma suke tafiya kan irin tafiyar su wannan liberalist ɗin, 'yan almaniya, secularist, modernist da sauransu. Duka dai za mu zo mu tattauna kowanne da tarihinsa da irin ra'ayoyin da suka yada da kuma yadda suke adawa da addinin Musulunci. Ba sa sha'awar addini, ba su da haƙuri. Su suke tuhumar malamai da intolerance, amma babu mutum mai tsananin intolerance irin waɗannan mutane masu yaƙar addinin Musulunci da sunan wayewa. Ba za su iya karɓar ra'ayin kowa, su goyi bayan masu addinin Hindu a gina musu wurin bauta, su goyi bayan duk wanda ba musulmi ba. Duk abin da aka yi, in musulmi ɓangare ne a cikin rikicin, to za su goyi bayan ɗayan, ba za su goyi bayan musulmi ba. Duk ra'ayin da za ka faɗa sai a ce ra'ayin tsauri ne, wani rigid interpretation ne na Musulunci da kuka zo da shi. To duk wannan kuma har zaɓin kalmomin duk yana cikin yaƙin da ake yi a ɗora mutane akan wannan. Dai ba mu zo kansa ba, kar in shiga cikinsa da zurfi. To wannan mata ra'ayinta kenan, sai da kuma aka yi mata hukunci, malamai suka tashi wajen mai da martani akan maganganun da ta yi. Don abin da ta faɗa ƙuru-ƙuru shi ne, da aka tambaye ta ina kika samu wannan zance da kike yi, ta ce ai daga masadirin hadithin sunna ta ɗauko. A cikin hadithan Bukhari da Muslim ta ɗauko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Safiya ba tare da ta yi idda ba, haka suke cewa, kuma wai ya kashe babanta da wanta da mijinta. Wasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, babanta fa, kamar da za mu zo mu ji, mahaifinta an kashe shi tun yaƙin Banu Quraiza, tun a lokacin aka kashe shi, an gane? To amma duk aka zo aka ɗauko wannan ƙaryar saboda abin da ake so a nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wannan abin da kansa, za a ce ya yi wani tasarrufi wanda yake ba ɗan adamtaka a ciki, inhuman treatment na kamammun yaƙi ko ribatattun yaƙi, kuma da ƙwace na mace da mijinta, wai aka kashe mijin Kuma sannan aka ce an aure ta. To shine suke kira cewa fyaɗe ne. Shine shi ma wannan na Kano, ba zan ce namu na Kano ba, dan ba namu bane, kalmar namu ba namu. Ina nufin tunda muna zancen na Kuwait, to shi ma na Najeriya na Kanan nan, shi ma abin da yake faɗa kenan, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam au tuhume shi da cewa yayi fyaɗe ga Safiya, an ƙwace ta. To waɗannan lafuzan duka daga wurin waɗannan mutanen suke ɗauko su. Dan wani zai ɗauka wani bincike aka yi ko wani abu, duk ba wani bincike. Na biyu shine wanda muka ambata, Salih al-Wardani ne ko me na ambata mana sunansa shi ma ko yawwa, shi ma a wani littafi nasa al-Khud'a da ya tuhumi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan al'amura ɗin. Kafin shi akwai Ja'far Subhani. Ja'far Subhani musamman shi ne ma wanda ya fi magana sosai akan wannan lamari, da har ya rubuta dogon rubutu, ba irin ba magana ce kawai ta Twitter ba, dogon rubutu ya yi, ya soki hadithan, ya soki Anas, ya soki Ibn Hajar al-Asqalani saboda fassarar da yawa hadithan da kuma ya sa hadithan a fahimta mai kyau. Yawa, domin abin da dama kullum kamar da muke ambatawa, waɗannan mutane hadithan nan fa suna nan tun kafin, mai ba ma zancen ka ce wai tun kafin a haife su ba, tun kafin fikirarsu ma wanda suka gina akan harkar aƙidunsu na shi'a, kafin shi'ancin ma a san shi, ko ba haka ba ne? Kafin a yi shi'anci a duniya waɗannan hadisai suna nan kuma an karanta su. Amma duk ɗan adam ɗin da ya karanta, mun karanta wannan hadisan asira wanda suke tare da mu lokacin da mu karanta Ar-Rahiq al-Maktum, dan mun karanta wurin, amma kakaf ko tambaya ta shubuha wani mutum bai taba daga hannu ya ce to me yasa annabi ya kaza ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda in dai kana da aƙidar cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi Allah ne yake shiryar da shi akan daidai yayi, kuma bal daga wurinsa ake ɗauko shari'a, to na me tuhumar wani abu da yayi? Kuma da aka tashi tuhumar, maimakon ma na farko farkon isnadi da masu riwaya, sai a tsallake a je a tuhumi sahabi a ce dama shine kaza da kaza. Saboda ƙazantar magana wannan mutumi har cewa wai ai mahaifiyar Anas ɗin ce ma ake wannan irin zance ma a wani zance can a wani lokacin daban, ya ce da mahaifiyar Anas ɗin ma ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya saki bakinsa ya faɗi wannan, babu tunanin cewa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wasan da zaka kawo masa irin wannan. Ai ko me ka karanta, in dai manufar ita ce kawai a tunzura mutane a ce to ga abin da ke cikin hadisai, to ai ba haka ya kamata a yi a ɗauko, kamar da na ambata wancan zama namu, a ce a ɗauko har sai an taɓa haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa a cikin waɗannan irin abubuwa ba. Subhani abin da yake cewa shine wai inna ma rawahu Anas haula Safiya mimma yushawwihu sum'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wai abin da Anas ya ruwaito dangane da Safiya yana cikin abin da ke ɓata mutunci da daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yuwafiqu al-usul al-musallamata al-mustafadata min al-kitabi was sunnah. Wai bai dace da abin usul da ake ɗaukowa daga Ƙur'ani da sunna ba, ma'ana ya saba ma karantarwar Ƙur'ani da sunna. Sannan ya kawo wasu riwayoyi guda biyu daga cikin riwayoyin Anas akan wannan lamari, ya kuma yi tuhume-tuhumansa, wanda duk abin da yake faɗa ɗin nan daga wurinsa waɗannan wanda suka zo daga bayansa suke ɗauka kuma suka samu. To ina ga kar mu ɗau lokaci mai yawa akan bayanin su waye da wane da wane mai suka ce, amma ba laifi mu faɗi abin da shi Salihul Wardani yake ya ambata shi ma dangane da Aisha. Wai yana faɗi a cikin littafinsa Al-Khud'a, shafi na 77, yana magana akan Auren manzon Allah sallallahu alaihi da ya da Aisha, yana cewa wai thumma ma hadha al-ishq al-gharib, wai wanda irin soyayya ce wannan da ba a saba irinta ba, li Aisha duna baqiyati nisa'ihi, wadda wace irin soyayya ce wai ya tattara a gun mace ɗaya yana ta santa, yana ta santa. Shi wannan da sanannen ɗan shi'a ne, na ambata mana shi, yana cikin waɗanda ake wai cewa al-mustabsirun, waɗanda wai suka samu basira suka bar sunna suka koma shi'a, wanda dama kuma can ba sunna suke yi ba. To wanda dama can yana kan aƙidun guluwi a sufanci, ai ba za ka ce masa cikin ahli sunna ba dama, ballantana har abin irin su Tijjani Samawi da makamantansu. Na dai ambaci wannan wancan karan. Yace thumma ma hadha al-ishq al-gharib li Aisha duna baqiyati nisa'ihi allati ghirna min hadha al-wad' wa a'lanna ihtijajahunna ala isti'thari Aisha bir rasul. Waɗannan wannan irin soyayya da aka fifita Aisha akan sauran mata, wanda suka bayyana rashin goyon bayansu ga wannan, suka bayyana kuma kishinsu, suka yi wani ihtijaji kai kace kamar zanga-zanga akan yadda wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fifita Aisha. Ai na ku taba jin wannan an yi shi har da lafazin ihtijaji. Ba su yadda da irin wannan matsayi ba da Annabi ya baiwa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wai wa kaifa bir rasuli, yaya za a yi a ce manzo an yanhaza, ya karkata ila Aisha diddi baqiyati azwajihi, ya karkata zuwa Aisha kai kullun Aisha, kullun Aisha. To su da ma suna da matsala da Aisha, duk mai shi'a baya san Aisha, ko ba ka ba ne? Babu wani dan shi'a sai face ƙiyayyar Aisha wani abu ne da aka dasa masa, kuma ya ɗauke shi addini ne ya tsane ta, ba don komai ba saboda kawai abin da ya faru tsakanin Aisha radiyallahu ta'ala anha da Aliyu akan maganar jinin Usman. Shikenan ka iya komawa baya ka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya auku lokacin hadithatul ifki, ko lokacin wannan haditha din ta ifk, ba daɗin faɗa ne da ita ba, tuhumar Aisha da aka yi daga cikin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana tambayar mutane na kusa da shi, me kuke gani in yi akan wannan lamari? Da ya tambayi Aliyu radiyallahu ta'ala an akan wannan lamari, me ya ce? Sai ce ya Rasulullah, Allah baka damar auren mata da yawa, kawai ka rabu da ita ka auri wata. Wannan shine abin da Aliyu ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara akai. To yanzu ya Aisha za ta ji wannan zancen? Aka ga ba ta ji daɗi ba. To amma duk da haka ba a ruwaito mana wani abu na adawa tsakanin Aliyu da Aisha istamarra ya miƙe har ya kai a wani ambace shi ba. Iya abin da ya ambata, iya abin da ya faru kenan. Kuma sau da yawa Aisha radiyallahu ta'ala anha in an zo ambaton wani abu za ta ce da wane da wane da wani mutum, ba ta son ta faɗi sunan Ali. Duk kuma saboda wancan abin da ya faru. Yanzu wanda zai, misali in a hangenta, wanda zai mata hanyar ta fita daga ummahatul muminin, ai kaga ba ƙaramin abu ba ne a zuciyarta. Yawwa. To wannan duk ababin dan adamtaka ne, babu komai na addini a cikin wannan lamari, lamari ne na dan adamtaka ta gefen Aliyu da ta gefen Aisha. To amma a gun Shi'a har yau suna kallon wannan, saboda su Aliyu a wurinsu duk wanda ya saba masa ko ta wace irin hanya ce to kawai maƙiyin addini. Sun ɗauki sun mai da addinin shine Aliyu, tunda waɗanda ba masu ithni ashariyan ba, ko da yake a cikin ithni ashariyan ma an samu masu wannan guluwi, mun sani a cikin su waɗanda suka ɗauke shi ma suka mai da shi ubangiji, Aliyu a matsayin Allah. Aƙidar Nusairiya kenan, aƙidar Duruz da Ismailiya da yawa aƙidunsu 'yan Shi'a waɗannan manya-manyan baƙaƙen wanda har 'yan ithni ashariyan su ne musu raddi. To duk a wurinsu Aliyu Allah ne. To wanda ya kai ga wannan, ai kaga kenan duk inda aka ce an faɗi wane Sun taɓa saɓani na baki ko bai kai zuci ba da Aliyu, to kun ga shikenan ba dama su so shi. Shi yasa dan haka karkai mamaki har ka ji irin wannan magana. Shi yasa har a ce wai a ƙasarmu a samu mutum ya ɗaure akuya ya sa mata suna Aisha, a zo ana tsigar gashinta. Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan a Minhajus Sunna, an yi a da, to an samu wasu a nan ƙasar sun gwada. Gashi nan ma yanzu a Facebook ka samu yara suna cewa Indo yar Garbati, wai Aisha kenan, tunda Aisha ai Indo a gun Bahaushe sunan Aisha ne. Abubakar wai ba za a faɗi sunansa ba sai yar Garbati. Yan Shi'a a Facebook duk an saba wannan ma abu, wanda suke karanta baƙin cikin har ya ishe su sun saba da wannan zancen. To yanzu wanda yake dama akan aƙidar Shi'a, yau shi za ka ji kalma mai daɗi daga bakinsa dangane da Aisha radiyallahu ta'ala anha. To kuma bai tsaya kan wannan ba, shi wannan Salih ya ci gaba, walaisa salihan, ya ci gaba yana sai da ya taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ma ma'ana fuqdanir rasuli lis-sabri ala shahwatil jinsi, wa me ma'anar a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa haƙuri akan sha'awa ta biyan buƙatar ɗa namiji? Yanzu dan Allah musulmi zai iya sakin bakinsa ya faɗi wannan kalma dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi da'awar cewa shine mai ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kamar da muke magana ne a darasinmu na jiya na Minhajus Sunna akan aƙidar shu'ubiyya, waɗannan mutane dama sun zo ne domin yaƙar asalin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga Allah, da baƙin ciki akan rabuwa da daular su ta Iran, tsohuwar daula mai shekaru dubbai a tarihi. Wannan shine abin da ya dame su. Lafazin ko in ce aƙidar Shi'a wani makami ne ko wani abu ne dai da ake amfani da shi domin a kai ga wannan manufa ɗin, a raba al'ummar musulmi, kamar yadda suka ci nasara wajen yin haka. Sun riga sun raba kan musulmi, sun yi rubuce-rubuce, sun ɓata sahabban da suka ruwaito mana alwala da tsarki da aƙida da komai, duk kuma ba don komai ba saboda su ƙara raunana wannan addinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ta kai ga suna da wakilai yanzu a kowace ƙasa, suna da mutumin da za su tilasta wa gwamnatocin ƙasarsu su bar shi ya yi addini irin nasu, da gata da shiga abubuwa na ƙasa da turo makamai, duk an yi a wannan ƙasar. Ko kun manta 2013 kwantena 13 na makami an tabbatar daga Iran suke, aka kama su a wannan ƙasar tamu. Shiru yanzu zancen ina zancen ya tunda aka kama mutum biyu, aka kama ɗan Iran, aka tattauna aka tattauna, zance ya wuce. Ina aka yi da makamin har yau ba mu sani ba, ko in ce ni dai ban sani ba. Ba da wasa suke ba, sai sun lalata duk wata ƙasa da musulmi suke da percentage mai yawa. Kuma suna da waɗannan wakilan da Iran ɗin ta fi musu muhimmanci akan ƙasarsu. Duk mai Shi'a baya son Najeriya a matsayinta na Najeriya, ya fi son Iran akan ƙasarsa Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Su za su ce ƙarya nake, amma ba ma fata mu ce ku bari mu a gani, ba ma roƙon Allah ya nuna mana ran da irin waɗannan abubuwa za su faru. Je ku tambayi mutanen Lebanon. Mutanen Lebanon me suke gani yanzu? A yanzu a Lebanon babu wanda ya isa ya gwamnati sai da Shi'a, saboda sun riga sun ƙwace ta hanyar Hezbollah. In dai har ka bari mutum ya yi daga zancen masu ba da kariya ga shugaba, aka ɗauka aka riƙa sa uniform, aka riƙa fita training. Ku tuna mu da muka yi akan Houthiyun shekara wajen 6 ko 7 da suka gabata, duk haka aka yi su ma Houthiyun a Yaman, haka suka yi musu, su riƙa training mutane, ana fita bayan gari ana training. Idan mutum ya yi training irin na soja kuma aka kawo makami, menene zai faru? Sai ya zama duk wani ƙarfi sai an ga babu shi. A haka suka kashe malamai. Adadin malaman da aka ce a Lubnan da Iraki, malaman Ahlus Sunna, Allah ne kawai san yi adadinsu.
Haka waɗannan mutane inda duk suka yi ƙarfi dama da makamansu, to dukkan mu Allah ji kanmu, babu saurarawa, ba da wasa suke ba. Haka duk gwamnatin da ta yi sakaci ta bar Shi'a ta da su a cikin al'ummata, to duk abin da ya faru gare ta ita ta jawo kanta. Allah ya kyauta. Haka adawar ba ta wasa ba ce, magana ce ta siyasa. Yawwa, kuma za su iya zuwa kowane irin extent wajen tabbatar da waɗannan manufofi nasu waɗanda suke akan wannan. Haka wanda zai taɓa manzan Allah, ku ji irin wannan zance, yana tuhumar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da fifita Aisha, da kuma yana tuhumarsa da harkar ya faɗi wannan mummunan lafazi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wa control ɗin sha'awa. Allah sauƙi. Sauran zancen ba zan karanta ba, dole a bar shi haka. To waɗannan mutane da su da mustashriqun ra'ayinsu ɗaya akan wannan lamari na Safiyatu bintu Huyai. Sun yi tuhume-tuhume da yawa. Daga cikin abin da za mu bi yanzu shine abin da suka ambata na shubuhohin ko tambayoyi guda bakwai da muka samu amsar su insha Allah ta'ala su ne raddi akan wannan matsala. Tambayar farko: hal qatala an-nabi sallallahu alaihi wasallama aba sayyidati Safiya? Shin da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe baban Safiya, wa zaujaha, da mijinta, wa akhaha, da kuma ɗan uwanta, liyahdha biha li nafsihi, kawai dan ya zo wai dan ya same ta? Wai su abin da suka faɗa kenan. Jafar Subhani ya faɗi wannan. Shi ita ma wannan matar Sara Ad-Dirayis, kamar da na ambata muku sunanta, Sara Abdul Wahab Dirayis, yar Kuwait, ita ma ta faɗa, ta ce wa qatala abaha wa akhaha wa zawjaha, ya kashe mata baba, ya kashe mata miji, ya kashe mata wa, saboda kawai ya same ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake gaya wannan irin mummunan zance a Twitter, a wurare ga sunan ana faɗi. Thaniyan, abu na biyu, hal istafa annabiyu sallallahu alaihi wasallama Safiyata ba'da sabiha am akhadhaha min Dihya ba'da an kanat lahu sahman aw hibatan? Menene ainihin hakikanin abin da ya faru? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi Safiya ne a matsayin ta zama matarsa ya ‘yanta ta bayan an riga an kama ta cikin ribatattun yaƙi, ko kuwa akhadhaha min Dihya, sai da aka raba ta shiga hannun rabon Dihya Alkalbi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ta, ya ‘yanta ta, ya aure ta bayan ta zama a cikin rabansa, ko kuma kyauta aka bashi, ma'ana shi Dihiya? Kun fahimci wannan tambayar ko ba ku fahimta ba? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin kamammuri batattun yaƙi ya ganta kawai ya ɗauke? Su waɗancan haka suke faɗi, masu tuhuma cewa suke ai ana kawo ta ya ganta kyakkyawa, nan da nan wai ya kasa haƙuri ya ɗauke ta. Kai, wannan mummunan magana ta yi muni, Allah ya tsare. To wai shin haka yayi sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa sai da aka raba ganima, aka raba ribatattun yaƙi, ita Safiya tana hannun Dihiyatul Kalbi sahabi, sannan kuma shi ya karɓe ta? Ai mun karanta yadda abin ya faru. Ta shiga cikin rabon Dihiyatul Kalbi da aka raba ribatattun yaƙi, sai wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce, ya Rasulallah, wannan mata ta fi dacewa da kai a matsayinta na 'yar manya. Ai mun yi wannan zancen a wancan darasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da ita. Da ya ganta kuma sai ma da ya bata zaɓi, ya ce in kin so zan 'yanta ki in aure ki. Saboda an riga an ba shawara, sahabbai sun ba shawara haka ya kamata yi. Kuma in yayi hakan ba wani dama a lokacin yana da mata da yawa, ba wani abu ba ne. In kin so kuma a barki ki koma gun mutan gidanku. Ta ce ita da kanta ta ce ta zaɓi ta zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To don Allah, daga kan wannan ina ce ya kamata a ce an tashi ma daga zancen baki ɗaya, sai a ce a rufe makarantar gaba ɗaya kawai a tashi ko? To amma su masu waɗannan maganganu abin da suke hari dama su ne hadithan, ba maganar cewa an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ma abin mamaki tukuna, ko in ce abin tambaya, shin akwai wani mutum yanzu daga cikin Ahlus sunna da ya karanta waɗannan hadisai da ya ɗauki aƙidar wannan mummunan tunanin dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wani wanda zai ce maka sakamakon karanta hadisai ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan sha'awa, ba shi da haƙurin kaza da kaza da kaza, har yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza? Akwai wani mutum musulmi da ya fahimci wannan? Babu. To me idan me maganar za ta zama wata ƙadiyya da har sai an zo ma ana tattaunawa a kanta? Ashe dama masu maganar me suke hari? Ba wai wata aƙida ce take yawo a cikin musulmi na sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan abubuwa ba, a'a, su ne suke so su nuna wa musulmi, su harzuka su, su zaburar da su, su ɓata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar musulmi dan a daina karanta hadisi. Wannan kuma shine dalilin tattaunawar mu a wannan lakcocin, saboda suna da alaka da harkar hadisi. An fahimci abin? Mustashriqun din da su Shi'a sun haɗu a wannan wurin wajen sukan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da Safiya, da shi yasa za a soki Anas, kai ka ce Anas shi kadai ya rawaito waɗannan hadisai, bayan ko ba shi kadai ba ne. Thalithan, abu na uku, hal dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallama bis sayyidati Safiya? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi dukhuli da Safiya qabla istibra'i rahimiha, kafin istibra'i? Me istibra'i? A kun san istibra'i, kowa ya sani. Idan mace aka kama ta cikin ribatattun yaƙi, ko da tana da aure, to yanzu ta zama baiwa. To wanda ya ɗauke ta, ko aka raba aka ba shi ita a matsayin ganima, kuma ya ɗauke ta a matsayin sadaka, ba aurenta zai ba, ko kuma wanda yake so ya aure ta, an gane, dole ne ya saurara ta yi jini ɗaya. An fahimci zancen? Ta yi jini ɗaya. In ta yi jini ɗaya, to shine alamar cewa ba ta ɗauke da cikin wancan miji nata wanda kafin a kamo ta take hannunsa. Wannan shi ake cewa mene? Istibra'i. To tambayar ta uku kenan, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dukhuli, ya tare da Safiya ne kafin istibra'i? Da gaske ne kamar da su Shi'a da waɗannan mustashriqun suke faɗi, ko ba ya abin yake? To ita ma wannan amsa ce za ta zo, za mu ji ta akan wannan. Rabi'an, tambaya ta huɗu, wannan fa ba amsoshin nake faɗa ba, yauwa, tambayoyin da in aka amsa su to an gama mai da martani akan wannan shubuhohin duk da aka tara su. Kamar idan mutum yana rubuta abin nan research, ba akwai research questions ba? Yauwa, wanda amsa su ita ce abin da mutum zai faɗa a cikin wannan research nasa. To kamar haka ne. Abu na huɗu, hal bina'un nabi sallallahu alaihi wasallam bi Safiyata radiyallahu anha fi tariqi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tare da Safiya akan hanya, hal yatanafa ma'a makarimil akhlaqi? Akwai wani abu a cikin wannan na zub da mutunci, musamman in ka kalli wane ne wanda ya yi. Don me yasa za a kalle shi da cewa yawan sha'awa da rashin haƙuri shi yasa ya kasa haƙuri har a je gida? Menene harkar mace a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da har za a tuhume shi da irin waɗannan abubuwa? A duba mana shekarar nawa bai aure ba, kuma bayan ya yi auren ya rabu, ya haihu da Khadija, bayan Khadija ta rabu, ta rasu, shekara nawa ya kuma bai auren ba har yanzu, kuma me ya same shi? An fahimci wannan? To amma wannan kissa Ina tuna darussa darussa, ban tuna ba, la'alla ko za ku iya tunawa darussan da muka fitar a karatun Ar-Rahiqul Maktum, ga wanda za su koma su ji a wannan kissar kawai irin darussa na kula da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da mu akan damuwa da su, da girmama su, da ba su matsayinsu. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallama har lokacin da raƙumin Safiya ya goce ɗin nan ya faɗi ya ji ciwo, Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai ɗora ta akan wani raƙumin, shi fa ya durƙusa ya ɗora hannunsa ta taka ya ɗora ta akan raƙumi, wanda wannan babban darasi ne na me, na yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake koya mana yadda za mu girmama matanmu. Yanzu waye a cikin ku zai iya wannan? Mu yanzu sai soyayya kafin a yi aure, ana yin aure shikenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu duk a lokacin makaranta wannan mun fitar da waɗannan fa'idoji, saboda wannan shine naturally abin da musulmi zai fahimta daga aikin manzansa wanda ya fi kowa tsarki, ya fi kuma kowa nesa da abin da za a soke shi. Ko ba ku gane zancen ba? To yaushe mutum zai zo kawai dan an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan tafiyar? Ku duba tukuna, tafiyar daga ina ne zuwa ina? Daga Khaibar ne a dawo Madina. Kwana nawa ake a hanya? Ba rana ɗaya ake dawowa ba, kwanaki suka yi, kuma ana tsayawa ana huta ana zango. To a cikin zangon nan ya yanta mata bayan ta yi istibra'i, za mu zo mu ji tabbace ta Annawawi ya yi bayanin, ya kawo ƙarin riwayoyin da suka tabbatar da ya miƙa ta ga Ummu Sulaimin mahaifiyar Anas. Kintsa ta ɗin abin da ake nufi ta yi idda, ta gama idda sannan ta dawo masa da ita. To kuma Allah ya sa tsarkinta daf yake da wannan lokaci, kuma ta yi tsarki, kuma Ummu Sulaimin ta kintsa ta ta kawo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zangon da suke kan hanya, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanci matarsa. Dan Allah me yayi na zubda mutunci a cikin wannan abu? Wannan ita ce tambayar, za mu zo kanta kuma insha Allah daki daki mu tattauna. Akwai wani abu na zubda mutunci dan mutum ya sadu da iyalinsa ana tafiya? Kuma mu matsalar mutanen zamanin yanzu, tunaninmu yayin da muke kallon abubuwa da mutanen yanzu zan ce da kuma mustashriqun, su in suna karanta waɗannan kissoshi suna karantawa ne da tubarau irin nasu na western culture, ko ba haka bane? Mu ma yanzu a cikinmu aka samu masu bin irin wannan ra'ayin nasu, ba su san yadda Larabawa suke tafiya ba, ba su san irin zangon da ake ya ake yi, kowa a yi masa tanti, kuma a kwanaki a wuri ɗaya, kwanaki a tsaya a huta. A nan za ka ji wani malami ma har ya rubuta littafi, a nan za a yi ta tattauna akan ash'arul arab, a tattauna akan yaƙe-yaƙe da aka yi da zango, saboda ba wani abu suke jira su je a garin su weekend ya ƙare za a yi sauri a koma aiki ba. A kan hanya suke a nutse kuma tare da fiyayyen halitta wanda duk wani ilimi da suke so gashi nan yana tare da su zai ba su. So they were not in a hurry a ce su zo su yi wani abu. Haka a kan hanya dan an yi zango, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi kadai ba, in wani ma ya taho da iyali an yi tanti a can ya sadu da iyalinsa, menene ya taɓa mutuncin wani? Ballantana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mai ba a kawo wani shi ma ya kusanci matarsa ko wani abu a kawo wannan abu ba, sai a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe ya nuna maka me ake hari, ba wani abu ba, riwayoyin da masu riwayoyin da waɗanda suka rubuta wannan a cikin littafansu su ake so ku ji kyamar abin da suka rubuta don ku yi watsi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun hankalci abin ko kuwa? Wa yatanaqadu ma'a iffatihi, yanzu akwai wani abu da zai zama abin alamar tufka da warwara da kame kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me a ciki? Me a ciki dan mutum ya sadu da iyalinsa akan hanya? Kuma babu wanda ya ce maka ma bina'i ne da ya aka samu haƙiƙanin saduwar namiji da mace, ba wanda ya wannan zancen gaba ɗaya hadisan ba a faɗa ba. Abin da yake ciki, Ya tare da matarsa, ma'ana kamar yadda kowanne mutum ya tare da matarsa. Ma'anar an kawo mata an shiga ɗaki da ita, shikenan. Kuma iyanan duk wani mai mutunci iyanan ya tsaya, bai faɗi wani abu baban da wannan. To amma wanda ya kawo zancen sha'awa, to shine ya fassara abin da me aka yi a ciki. Ko ba ku gane wannan zancen ba? Yawwa, Allah ya kyauta. Izdan Allah a rasa wanda za a yi magana a kansa ya zama topic na irin wannan ƙazamin zancen, a riƙa tuhuma da sauransu, a ce a rasa wanda za a yi sai manzon Allah sallallahu alaihi, a ce kuma wai wannan hanyar wani salo ne na ba da kariya gare shi. Wannan lallai ba zai yiwu mai hankali ya karɓi irin wannan zance ba, sai dai hankali irin na Shi'a da kuma dama can suna da abin da suke hari dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su faɗi irin wannan maganganu. Babu wani abu da ya taɓa iffa da makarimil akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ka tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka cewa yayi wani abu na kaskanci ko kyama da yin wannan, to mutum ya fita daga addinin musulunci. Kul ka bari wani abu ya shiga a zuciyarka dangane da darajar manzon Allah, har ka ji cewa to har irin su maganar tasu a cewa me yasa ba za a yi haƙuri ba sai an je gida. Ina ruwanka, me ya kai ka? Duk abin da ya yi shari'a ce. Kai inda wannan abun ma zub da mutunci ne, to daga ran da manzon Allah ya kamata a ce mun ɗauke shi a matsayin ba zub da mutunci ba. Ko in mutum musulmi ne mai kuma imani da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ce duk aqwal wa af'al wa taqrirat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne addininsa. To ko akwai wani abu inda ordinary mutum ne zai wannan abun, ana tafiya ya keɓe da matarsa, in akwai wani abu na cewa akwai taɓa mutunci, to aikatawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya fidda wannan abun daga cikin abin da yake ya taɓa mutunci, da haka kowa zai iya yin abinsa. Ko ba haka addinin mu yake ba? In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ya aikata abu kaza, to shikenan wannan abun ya zama addini ga al'ummar musulmi. Wai mutumin da asalin aƙidarsa shine ya yi mutu'a, ya sadu da 'yar kowa kullum a rana ɗaya ya yi 100 in ya ga dama, wai shine zai zo ya ce wani zancen mutunci? Ko wanda uwarsa da ubansa a bakin swimming pool suke tsirara, wai shine zai zo taɓa wani zancen musu? Ko ba haka ba ne? Allah ya kyauta. Khamisan, abu na biyar, hal radiyat as-sayyidatu Safiyatu radiyallahu anha bizawajiha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam am tazawwajaha an watan? Ga wata tambayar ita ma. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai in ce ita Safiya radiyallahu ta'ala anha, ta amince da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuwa annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya aure ta ghasban anha an watan, bata so ba, ya tilasta mata, ya ɗauke ta, ya sa ta a ɗaki, ya aure ta? Su sun faɗa, shi wannan na kanan ya faɗa, ba su yadda da cewa yadda ta ba. Ga riwaya kuma za mu zo mu karanta cewa ya ba ta zaɓi, ta amince, ta ce ita ta zaɓi ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na ambata ɗazu, ina ce daga nan zance ya ƙare. To amma su sai suka ce a'a, ba haka ba ne, tilas annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata. Nan ma sai mu ce inda ya tabbata tilas ɗin ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, to ya halatta a yi haka. Aikinsa da ya aikata hakan in yayi, to ya halatta gare shi. In mu bai halatta ba gare mu haka kawai ka ɗauki mata ka sa a ɗaki, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yayi, to ya tabbata ya halatta. Shikenan, ina ce magana ta ƙare. Sadisan, abu na shida, limadha tazawwaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-sayyidata Safiya? Wannan ita ce wato tambaya mai muhimmanci daga cikin manya-manyan tambayoyi. Meye hikimar, meye dalili, meye ma sirrin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure Safiya?
Sabi'an, tambaya ta bakwai: hal intafa'ati sayyidatu Safiyatu, shin Safiya radiyallahu ta'ala anha, shin ta amfana bi zawajiha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da aurenta da ta yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa cutuwa ta yi? Mun karanta a wancan darasi da ya gabata wace irin daraja ta bata samu ba. ‘Yar Bayahude, kuma Bayahudan da yake da hannu wajen plan ɗin a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, ya kamata ma ku hango irin tolerance ko da halin haƙuri da ilmantar da dattako da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wajen mu'amala da Yahudawan nan, iyaye da kuma kakanni na Safiya bint Huyayi bin Akhtab. Ko ba ku sani ba ne, Yahudawan Khaibar su ne suka ziga Yahudawan Banu Ƙuraiza suka saba alkawarinsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kuma dalilin da ya sa aka yi abin da aka yi, aka kashe Yahudawan Banu Ƙuraiza. Ko an manta ne cewa Yahudawan nan na Khaibar su ne suka kira mushrikai na Makka, su ne suka kira munafikai na Madina, su ne suka kira ƙabilan Ghatafan, aka taru aka yi ƙarfi da ƙarfe a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina a yaƙin Ahzab? Ko an manta wannan ne? Waɗannan Yahudawa su ne suka yi duk waɗannan ayyuka ɗin, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura, ya ƙyale su, ya kau da kai, sai ran da aka yi sulhun Hudaibiyya sannan aka zo aka yi yaƙin Khaibar. Domin me? Ya san idan bai gama da Larabawan Maka a lokacin da suke shirka ba, to zai iya samun matsala irin yadda aka samu ta ranar yaƙin Ahzab. Domin bayan yaƙin Uhud, ai kun san yaƙin Ahzab aka yi. Me ya sababin yaƙin Ahzab? Yahudawa ne su suka zuga mushrikan Maka, suka tattaro, aka zo aka yi runduna babba. Ka karanta Suratul Ahzab ka ji yadda Allah maɗauke ba da labari. Munafikai suka ji cewa dama ta samu su saɓule wannan addinin da ya matsa musu, ya hana su shugabanci a Madina, za su koma su haɗa baki da kafiran Makka mushrikai, su kuma haɗa baki da Yahudawa. Har an tsara yadda za a yi zama tsakanin munafikai a Madina da kuma Yahudawa a Khaibar. Wannan fa shine situation ɗin. To amma bari ku ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya san a dabara irin ta yaƙi, ya san cewa in har ya farma Yahudawa a lokacin su na Khaibar, to waɗancan mutane na Makka za su taho su ƙara ƙarfi da ƙarfe da Gatafan da sauransu, duk a zo kuma a sake wani yaƙi a Madina, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba so yake ai wannan yaƙi ba. Sai shi yasa ya bari sai da aka yi sulhun Hudaybiya a shekara ta 6. Bayan sulhun Hudaybiya ya zama cewa Makka an yi alkawari da mutanen Makka babu yaƙi shekara 10. Kuma sannan shi yasa kun ga sirrin alherin da ke cikin sulhun Hudaybiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dage a yi shi, wanda a lokacin har Sayyidina Umar bai fahimta ba, sai da Sayyidina Abubakar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani sannan ya fahimta. Me ya sirrin babba? Wannan alkawarin da za a samu mai tsawon zango, dogon zango tsakaninsu da mushrikai, to dama ce da za a iya zuwa a yaƙi abokin gaba na kusa, su ne Yahudawa. Ko ba fahimci strategy din ba? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai daga Yahudawan, aka yi ta zaman lafiya da su, sai lokacin da ya sulhun Hudaybiya babu yaƙi tsakaninsa da mushrikan Maka, to shine da aka dawo a shekara ta 7, shekara ɗaya kawai bayan wannan sulhu, shine ya ce kharibat Khaybar, kamar da yake a hadisin, wannan hadisin da za mu zo mu tattauna, Khaybar ta ruguje. Shine aka nada tutar yaƙi, aka sa Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya zama shugaban yaƙin. Kun san kissar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi ko? Yace zai ba da wannan tuta ga wani mutum yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah yana son sa, manzon Allah yana son sa. Ya kira Aliyu washe gari, Aka samu ma idansa na ciwo, ya zo ya yi masa addu'a, take idan kamar bai taɓa ciwo ba. Ya karɓi tutar kuma aka tafi wannan yaƙin, shine wannan yaƙin na Khaibar. To kuma ku ji har yanzu, bayan an yi wannan yaƙin fa, an ɗebo waɗannan ribatattun yaƙin, su Safiya ɗin da sauransu, da aka dawo Madina, a bayan wannan lokacin ne fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulla yarjejeniyar noma ɗin nan da mutanen Khaibar. Ko ba karanta ba ita ma? Duk saboda me? Saboda tolerance ɗin ne da wannan halin haƙurin. Don haka wannan aure asali ba wai wani aure ne da aka yi shi don sha'awa ba, dukkaninsu wani sirri ne na annabta da jagoranci da iya tafi da al'umma, kamar da za mu zo insha Allah mu ji abubuwan da suke tattare da wannan aure na Safiya bintu Huyayyin na masalih da kuma hikam daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ina ga dole mu tsaya a nan saboda lokaci ko ya riga yayi. Insha Allah ta'ala zaman mu na gaba bin waɗannan tambayoyin ne a amsa su insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Barakallahu fikum wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Google search machine ne. Search machine kuma kalmominka yake amfani ya bankaɗo maka duk abin da ka nema. In Yahudawa ne suka ba da amsa akan sira, to sai su kawo maka. Kaga can za ka je ka kare daga ina ka ɗauko. Zaka in kana da wayewa da sanin websites waɗanda suke masu kyau ko na malamai sanannu, to sai ka neme su. Amma in haka kawai Google ɗin zaka ba zaɓi sai abin da ya baka, to maza maza da Allah ka yi haƙuri, ka haƙuri da malamin unguwarku ya ɗora ka akan hanya ka wadata. Allah samu dace.